Yadda ya tabbata a cikin hadisi sahihi, akwai Abu Sa'id bin al-Mu'alla, yadda Bukhari ya rawaita. Shugaba yana cikin yin sallah, sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kirawo shi, sai bai amsa ba. Sai da ya idar da sallah tukunna, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tambaye shi game da rashin amsawarsa. Sai ya ce, ya Rasulullahi, kuntu usalli, ya Rasulullahi, ai sallah nake yi ne. Sai shugaba ya ce, alam yaqulillahu ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum? Yanzu baka ji Allah ya ce ku amsa kiran Allah da manzansa idan ya kira ku ga abin da zai zuwa ga abin da zai rayar da ku ba? Ashe shugaba sallallahu alaihi wasallam masalan da zai kirawo ka ko da kana cikin sallah ne, yanzu kayi ruku'u ka ce Allahu akbar kana tasbihi, sai shugaba ya kirawo ka, to sai ka bar sallar sai ka je aiken shugaba ka amsa kiransa. In ma aikenka da shugaba zai, sai ka tafi, sai ka gama abin da ya umarce ka, sannan ka dawo kuma ka jona sallaka, sallaka tana nan. Inda zai kirawo ka ka ƙi amsa kiransa, to a lokacin ka saba wa Allah. Shi sa a cikin kowane hali, wato in ya kirawo ka to amsawa ake yi, cikin kowane hali kake ba uzuri. Baga ga a cikin hadisin Abu Sa'id wanda mun karanta ya cikin Muwatta ko Bukhari ma ina zaton ya fitar da shi. Kaga shugaba sallallahu alaihi wasallama da ya zo unguwar Quba, sai aika a kira masa Itban bin Malik. Wato ina tan Itban ne ko wanda daga cikin sahabbai. Kaga shi kuma a lokacin yana cikin gida, yana tare da iyalinsa, yana cikin tarayyawa da iyalansa, ka san wannan cikin uzuri ne. Amma yana jin an faɗi kiran shugaba, maza Allah yana kiransa, a take bai gama wato sauke wato bukatarsa ba, sai maza ya fito. Kaga da yazo shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce, la Allah na ajalnaka, muna ganin mun yi ma garaji. Saboda a lokacin da zai tsaya to kuma sai saba wa Allah. Manzo Allah yana kiransa, ai to ba uzuri, dole ka tawo. Kamar yadda Abu Sa'id ibn al-Mu'alla yana sallah, shugaba ya kira shi bai amsa ba, aka ce baka ji abin da Allah ya ce a amsa kiran Allah da manzon Allah ba sallallahu.